Mazaɓana dai shine Nguroje constituency, yankin Nguroje a tsaunin Mambila. So alhamdulillahi, a tsaunin Mambila dai har yanzu ba mu samu a wani takamamme gashi wanda ya kamu da wannan cuta ko wani abu. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah, kuma har ila yau muna kiran al'umma kada su yadda su sa kansu cikin hatsarin kamuwa da wannan abun. So gaskiya ce corona, to mutane sai su daɗa lura, duk shawarwari da likita suka bayar ko likitoci suka bayar a ɗauka a bi sawu da ƙafa don zaman lafiyanmu har lokacin da Allah zai kiyaye ko ya yaye mana abun nan ko kuma ya kawo mana maganin shi. So don Allah ina kiran al'umma da babban murya a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye abubuwan nan, abun da aka ce bai da magani. Cikin kasan mu yawanci mu makiyaya ne, akwai manoman, akwai 'yan kasuwa ma. To shi yasa don raɗaɗin talaucin ɗin ya addabi jama'a, shi yasa muka ce to dole mu samu abin da za mu taimakawa. To taimako kuma ina kira kar ya tsaya ga 'yan siyasa kaɗai. Don Allah duk mai hannu da shuni, duk al'umma, karkare na abin da kake da shi. Maybe kana da ɗan 10,000 ka, zaka ga yayi kaɗan, har ya zaka yi ka taimaka ma wani? Wallahi wani ₦10 ma yake nema ya yaye wani damuwan shi. To in muna taimakekeniya, ba sai ɗan siyasa ba, ba sai wai basarake ko wani ba, kowaye, ka taimaki al'umma, ka taimaki maƙwabcinka, ka taimaki ɗan uwanka ko a ina yake, don dai rage wannan raɗaɗin. In Allah ya yarda nan gaba kaɗan, in Allah ya so ya yaye mana wannan damuwa, kowa zai koma harkokinsa, don wasu wurare gaskiya an rufe. To mu a wajenmu, musamman a Nguroje, tiken nan kasuwan shanu shine hanyar samu na musamman na al'ummarmu. To an rufe tiken nan wasu makonni da yawa don a kiyaye din, ba a ci tike ba da sauransu. Hatta sallan azumin nan ma, dab da sallah ba tike ba abun nan. To ana ta kira, ana ta roƙo don Allah a buɗe nan ne. Wani ya yi cefenensa na sati ɗaya, sai wani mako kuma ran Litinin ake cin kasuwan nan. To alhamdulillahi yanzu kam an buɗe, ana cin kasuwa, harkoki dai sun ɗan koma, amma wallahi to masu hannu da shuni ne har yanzu suke jin daɗin al'amarin. Talakawa har yanzu suna cikin wahala.